Ƙetare za a ji cewa an kashe mutane akalla takwas a wani hari da aka kai a can ƙasar Ukraine wanda Rasha ta ƙaddamar. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako da ke zama 21 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 9 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta fara rabon manyan jakankuna masu nauyin kilogiram 32 da kuma kyautar kuɗi naira miliyan 65 na goron sallah ga maniyatan tarkecen ƙasa mai tsarki. Da ke jawabi yayin da ake gudanar da aikin rarraba kayayyakin, daraktan kula da harkokin gudanarwa na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Kabiru Adamu Fanda, ya bayyana cewa hanyoyin da za a bi wajen rabon kayayyakin sun kasance masu inganci ga kowa da kowa. Daraktan ya ci gaba da cewa dukkanin mahajjaci da ya cika fiye da kilogiram ɗin da aka da ake buƙata to zai iya rasa wasu daga cikin kayayyakinsa, saboda kamfanin jiragen sama ba za su amince da dukkanin wani abu da zai wuce abubuwan da aka kayyade ba na adadin kayayyakin da mahajjatan za su ɗauko a matsayin guzurinsu domin dawowa gida Najeriya. Fanda kuma ya yi gargaɗi akan sanya ruwan Zamzam da sauran waɗansu kayayyaki da aka haramta da suka wuce kima a cikin kaya, tare da tabbatar da cewar dukkanin alhazai sun karɓi lita 5 na domin sun zo idan sun isa jihar Kano na ruwan Zamzam ɗin kamar yadda aka tanada. Ita ko ta ƙungiya mai zaman kanta da ke rajin tabbatar da tsaro da kuma ci gaban al'umma ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano akan ta yi duba tare da samar da makomar tattalin arziki ga ma'aikata sama da 10,800 waɗanda aka dakatar da albashinsu a jihar Kano. Shugaban ƙungiyar Kwamar Ɗaya Haruna Ayagi ne ya wannan kira yayin wani taro na masu ruwa da tsaki a jihar Kano, ya kuma tunatar da cewa gwamnati akwai buƙatar ta tabbatar da ma'aikata da abin ya shafa suna cikin mawuyacin hali, saboda haka ya ce akwai buƙatar a dubi halin da suke ciki sakamakon wannan shawara da aka bayar. Daga nan kuma sai ƙarin kira ga gwamnatin akan ta tabbatar da ganin cewa ta sake duba al'amarin a kan lokaci domin amfanin jihar nan, musamman makomar tattalin arzikin ma'aikatan da aka dakatar. To a nan kuwa kamfanin motoci na Innocent ya janye tallafin naira miliyan 3 da ya baiwa ɗaliban na Ejikeme Mai Mausa bisa shiga cikin rudani da aka yi dangane da takaddama da ta biyo bayan ƙarawa kanta maki da ɗalibar ta yi a jarabawar nan ta UTME ta hukumar JAMB. Hukumar gudanarwa ta kamfanin Innocent ɗin ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban kamfanin da kuma musamman har kula da harkokin sadarwa na kamfanin, Colonel Ogewe, da aka fitar a birnin Onitsha. Sanarwar ta kuma bayyana cewa kamfanin ya shiga cikin bincike bisa zargin da ake yi wa ɗalibar na cewa ta ƙara wa kanta maki a jarabawa ta UTME ta shekarar 2023, wadda aka tabbatar da cewar kamfanin Innocent ɗin ya gano gaskiyar al'amarin, kuma ya tabbatar da cewar ya janye kyautar da ya ayyana tun da farko ga ɗalibar. Gwamnan jihar Enugu kuwa Peter Mbah ya ce jiharsa ta samu nasara wajen yaƙi da masu tilasta zaman gida, kuma ba za a taɓa lamuntar karɓar duk wani umarni daga waɗanda ya bayyana a matsayin makiya ƙasar Ibo ba. Mbah dai ya bayyana haka ne yayin da yake tattaunawa da manema labarai a jihar birnin Enugu, a can jihar ta Enugu, musamman ma da ya jagoranci waɗansu shugabannin kafafen yaɗa labarai a fadar gwamnatin jihar. Gwamnan ya buƙaci jama'a kan kada su bari a yi amfani da su da sunan Nnamdi Kanu a yaudare su tare da fakewa wajen aikata laifuka. Ya ƙara da cewa shugaban masu fafutukar kafa ƙasar ta Biafra tun a lokacin a can baya ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda ake aiwatar da zaman gida da kuma barna da ake yi a yankunan kudu maso gabas da sunan fafutuka kan Biafra. To shi kuwa gwamna Agbu Kefas na jihar Taraba ya janye dokar nan ta hana fita ta tsawon awa 24 da aka sanya A garin Karim da ke can jihar da kuma kewayensa sakamakon rikici da aka fuskanta a baya-bayan nan. Sakamakon da ake ci gaba da samun kwanciyar hankali da zaman lafiya na dawowa sannan a hankali a garin na Karim Lamido da ke can karamar hukumar. Yanzu haka dai gwamnan ya ce an janye waccan doka ta hana fita, kamar yadda yake ƙunshe a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Yusuf Sanda ya fitar. Ya kuma tabbatar da cewar janye dokar hana fitan ta fara aiki ne tun daga ƙarfe 6 na yammaci zuwa ƙarfe 6 na safiya a kowace rana, saboda yadda ake ci gaba da samun zaman lafiya. Sanarwar ta kuma kara da cewar yanzu haka an dawo da dokar takaita zirga-zirgar ta awa 12 domin tabbatar da ganin cewar an ci gaba da aiwatar da matakan da suka dace don samun dawwammamen zaman lafiya. Daga nan sai ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da shugabannin al'umma akan su baiwa gwamnati dukkanin haɗin kai da goyon bayan da ake buƙata domin ci gaba da samun nasarori. To, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS tana shirin ɗaukar babban mataki akan gwamnatin tarayya dangane da ƙarin kuɗaɗen makaranta da aka yi a jami'o'in ƙasar nan. NANS dai ta bayyana fargabarta kan cewa ƙarin da aka yi na sama da kashi 100 na iya tursasa wa ɗalibai da dama cewa su daina karatu, sannan kuma hana wasu cimma burinsu na rayuwa. Wannan dai shine jigon rahotonmu na wannan mako, yayin da wakilinmu Victor Christopher ya duba dangane da kalubalen da ɗalibai da kuma iyayen suke fuskanta yayin da ake tsaka da fama da kangin tattalin arziki. Ga Jamila Siyoja Adam da fassarar rahoton.
Bayan shafe tsawon lokaci, Lawan Zubairu ya yi nasarar samun gurbin karatu a fannin ilimin addinin Musulunci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, bayan fama da ya sha a baya. Sai dai farin cikinsa ya gushe bayan ya samu labarin ƙarin kuɗin makaranta. Mahaifinsa Ibrahim Muhammad ba zai iya biyan kuɗin makarantar ba, ya kasance yana shakkar ko ɗan nasa zai iya cika burinsa na karatun jami'a.
Registration din ana cewa zai kai kamar 135,000 ko da arba'in da wani abu. Tsakani da Allah, kalubalen shine registration. To kuma karatun ana son shi saboda karatu ai shine rayuwa. Muna so a yi ma Allah a taimake mu. Gaskiya idan ba a samu tallafin ba, gaskiya yaro ba zai iya ba. Gadi admission an samu amma ba zai amfani ba saboda ba kuɗin da za a biya gaskiya.
Kazalika shi ma wani ɗalibi mai matakin aji na biyu a sashen zanen gidaje, Ismail Abba, yana fargabar cewa zai iya ajiye karatunsa kamar yadda ya bayyana dalilinsa.
Da ina biyan 41,000, yanzu kuma zan biya 100,000 har da ɗan motsi. Sannan kuma idan mutum yana so ya zauna a hostel mai gado da katifa, sai ya biya 57,000. To a gaskiya ban mu da shi. To kokenmu da muke ga hukumar makaranta shine a rarraba mana tsarin biyan kuɗin makarantar da muke da shi, wanda haka in ba mu da wani option da ya rage banda mu bar makarantar.
Al'amarin Abba ya yi kama da halin da Messi Adams ke ciki, ɗaliba ce da ke biya wa kanta kuɗin makaranta, tana karatu a sashen koyon aikin jarida, wadda yanzu take gwagwarmaya wajen biyan 100,000 a biyu ke.
Ni final year student ne a makarantar, an kuma ni ce ma nake biyan kuɗin. Dan Allah a taimaka mana rage kuɗin saboda kuɗin ya yi yawa sosai. Ko kuma miracle ya faru in biya kuɗin makarantar.
Yayin da aka ci gaba da cece kuce, iyaye na cikin tsaka mai wuya sakamakon ƙarin kuɗin makaranta. Mr. Michael Matthew na daga cikin iyaye da dole ne ya nemo kuɗi domin biya wa 'yan uwansa uku kuɗin karatu a Jami'ar Bayero ko karatun nasu ya tsaya.
Yanzu da wannan ƙarin da aka yi, zan dinga biyan kuɗin mutum ɗaya 95,000, kuma gurin ɗaki 80,000. Kaga gaba ɗaya za mu dinga biyan 174,000 akan mutum ɗaya, kuma mutane uku zan dinga biyan 525,000. Gaskiya ƙarin ya zo ba tare da mun shirya ba.
Da yake nuna takaicin sakan wannan lamari, shugaban ƙungiyar ɗalibai NANS na yankin Arewa maso Yamma, Comrade Bilal Lawal Kurfi, ya sha alwashin cewa ƙungiyar za ta ɗauki mataki idan har ba a janye ƙarin ba.
Wani ɗalibin in ka alakanta abun da yake biya baya da abun da yanzu aka ce ya biya, za ka ga wani ya linka sau biyu, ya linka sau uku. Akwai damuwa. To wannan shine yasa muke kira ga wannan management su rage ma ɗalibai wannan kuɗin makaranta saboda gaskiya sun yi yawa. Gwamnatin tarayya ita ma ya kamata su kalli wannan tsari da ake ciki, ba hanya bace mai bullewa. Dukkanin tattauna da muka yi da su za mu miƙa ma ita ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa gaba ɗaya, wanda zai iya kasancewa ce ta ƙarshe da muke amfani da ita a wajen kowane struggle da ake na ƙungiyar ɗalibai, that is confrontation.
Tuni dai ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta yi watsi da wannan sabon ƙarin kuɗi ta bakin mukaddashin shugaban ƙungiyar reshen BUK, Dr. Sagir Sale, inda ya nemi goyon bayan jama'a domin ganin an koma kan tsohon tsarin.
Duk lokacin da ka ji wannan ƙungiya ta fita yajin aiki, to na ɗaya daga ciki shine lallai ilalla gwamnati ta ƙara tallafin da take ba wa jami'o'i. Idan karatun ya yi tsada, wasu shiya-shiya ko fannoni na ilimi dole a rufe su. Ita doka mutane ne suke yin ta. Su yana al'ummar za su iya koma wajen su ce wannan dokar da aka yi akwai kuskure a cikinta, kuma ya kamata a koma a yi bita a kanta yadda za ta kasance maslaha ga al'umma.
Sai dai majalisar gudanarwa ta BUK ta ba da hujjar dalilin ɗaukar wannan mataki, inda ta alakanta hakan da umarnin gwamnatin tarayya. Mai magana da yawun Jami'ar Bayero, Lamaran Garba, ya ce karin kuɗin na da nufin samar da kuɗin gudanarwa da jami'ar bayan gazawar gwamnatin tarayya ta gaza sauke nauyin da ke kanta.
A yanzu ce akwai jami'ar da na sani tana karɓan akalla 350,000 akan kowane ɗalibi. Mofa gaba ɗaya har yanzu daga 95 ne zuwa 170. So kaga an yi la'akari da yanayi na ƙasa, an yi la'akari da yanayi na ɗalibai. Gwamnatin tarayya wannan tsari da ta fito da shi fa a duba mu jami'o'i nan ba yadda muka iya.
Gwamnatin tarayya ta bayyana matsayarta game da matakin da ta ɗauka na rage kuɗaɗen da take kashewa wajen ɗaukar nauyin manyan makarantu. Wannan ba zai rasa nasaba da dalilin da ya sa ASUU da sauran masu ruwa da tsaki suka danganta dokar baiwa ɗalibai rance da aka amince da ita a kwanan nan, inda gwamnati ta shirya domin fara baiwa ɗalibai bashin karatu. 'Yan ƙasa dai na ci gaba da nuna shakku kan sharaɗan da aka gindaya na samun lamunin. A wata ƙididdiga da UNESCO ta fitar a shekarar 2022 ya nuna cewa ɗalibai miliyan 20 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Muna fatan wannan sabon tsarin ba zai ƙara yawan marasa zuwa makaranta ba. Lokaci ne kawai zai nuna hakan ko akasin hakan.
To a gaida Jamila Siyoja Adam da fassarar rahoton Victor Kiristofa. Kuma ana shan labaran. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda 'yan sanda a can ƙasar Zimbabwe suka hana 'yan adawa hana gudanar da gangami da aka tsara za a gudana a yau ɗinnan Lahadi, wanda aka bayyana dalilan a matsayin ƙarancin banɗakuna da hanyoyi yadda ya kamata a wuraren da aka tsara za a gudanar da gangamin zanga-zangar, wanda hakan ya kasance gagarumar hanawa kuma matakin dakatar da gangami gabanin zaɓen ƙasar da za a gudanar a watan Agusta da ke tafe na wannan shekara. Ana dai ci gaba da fuskantar zazzafar adawa a ƙasar gabanin zaɓen na ƙasar ta Zimbabwe da za a gudanar. A sauran sassan duniya kuwa, a jiya ne aka cika kwana 500 da faro mamayar Rasha a Ukraine bayan kaddamar da yaƙin ta a ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2022, yaƙin da ya zuwa yanzu ya laƙume rayukan fararen hula fiye da 9,000, ciki har da ƙananan yara guda 500. Wata sanarwa dai da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya wa hannu ta bayyana cewa idan har yaƙin na Rasha a Ukraine wanda ta fitar a jiya yana ci gaba da faruwa, to lallai za a fuskanci mummunan sakamako. Shugaban hukumar Dainol ya bayyana cewa rayukan fararen hula na ci gaba da salwanta a yaƙin, musamman ma fararen hular da basu ji ba su gani ba. Har na baya bayan nan dai da Rasha ta kaddamar shine na ranar 27 ga watan Yuni da ya gabata, wanda ya kashe fararen hula akalla guda 13. Kuma yanzu haka waɗansu rahotanni ma sun tabbatar da cewar a jiya an kashe mutane akalla guda takwas a wani hari da aka kai gidajen zama a can yankin gabashin Donetsk a can ƙasar ta Ukraine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babban bankin ƙasa CBN ya tabbatar da cewa ya karɓi ƙorafe-ƙorafe kimanin 35,453 daga masu amfani da bankuna saboda matsaloli da ake samu na hada-hadar kuɗi a cikin shekaru 10 da suka gabata. Babban bankin ya bayyana cewa tsukun lokacin an samu sama da kuɗi da ya kai naira biliyan 115 da miliyan 45, kwatankwacin dala miliyan 22.7, waɗanda aka sake maiwar da abokan hulɗa sakamakon gazawa wajen yin hada-hadar kuɗi ta hanyoyin da suka shafi na kafofin zamani.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars murna bisa dawowa cikin gasar cin kofin ajin ƙwararru ta ƙasa ta Premier Najeriya NPFL. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya taya murnan ne a lokacin da ya karɓi bakoncin 'yan wasan tare da jami'an gudanarwa na hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin a gidansa da ke Maitama a can birnin tarayya Abuja. Tunda farko dai shugaban gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Alhaji Babangida Umar Little, ya bayyana cewar sun je gidan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne domin gabatar masa da irin nasarorin da suka samu, musamman ma a gasar da aka kammala ta Super 8.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ta 9 ga watan Yuli amma a shekara ta 1998, gwamnatin mulkin soja ta sassauta hukuncin kisa da aka yanke wa Janar Oladipo Diya da waɗansu mutane guda biyar da aka samu da laifin yunkurin kifar da gwamnatin Abacha. A shekara ta 1997 Oladipo Diya da waɗansu sojoji suka shirya hamɓarar da gwamnatin Sani Abacha. A irin wannan rana amma a shekara ta 2007 dai a can yankin kudu waɗansu 'yan bindiga suka kai hari a waɗansu gidajen mai guda biyu inda suka yi garkuwa da waɗansu manyan ma'aikata na kamfanin Shell guda biyu da kuma waɗansu 'yan ƙasashen waje su ma guda biyu a can yankin. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu salama, tun da farko an ji cewa gwamnatin Kano ta fara raba jakankuna na guziri ga mahajjatan jihar Kano tare da kyautar goron sallah na naira miliyan 65 a can ƙasa mai tsarki. A kuma an ji cewa kamfanin Innoson Motors ya janye kyautar kuɗi naira miliyan 3 na tallafin karatu da ya baiwa ɗaliban nan da ake takaddama a kanta dangane da jarabawa UTME ta hukumar JAMB. Sannan a gwamna Agbu Kefas ya sassauta dokar nan ta hana fita ta awa 24 a jihar Taraba. A kuma ƙasashen ƙetare an ji yadda aka kashe akalla mutane guda takwas a wani hari da Rasha ta kaddamar a can wani gari da ke ƙasar Ukraine. Wanda bai sharar masallaci ba ya yi ta kasuwa. Wanda bai sharar masallaci ba ya yi ta kasuwa, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Sai Sadra wato Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, da kuma Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.